Alaikum bisidq, ku yi gaskiya cikin lamarinku. Ƙarya yana hallakar da mutum. To cikin darasi na da ku, watan mai ƙarya mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin kirki bai ƙarya. Duk wanda kaga zai yi magana ya shantar ƙarya. Kuma gwada muku misalin, gwada muku alamar mai ƙarya. Watan duk mutumin da kaga kuna magana da shi yana so ƙeyansa, akwai ƙarya cikin maganan, ba gaskiya. Allah ka raba mu da ƙarya. To in muka dubi Suratu Jasiya aya 6, Allah ya ce wailul likulli afakin asim. To kaga afaki daga nan mai yawan ƙarya, duk abin da zai sai yayi ƙarya. In magana zai yi, yayi ƙarya. Cikin kasuwanci yayi ƙarya. Idan tana gidan miji, zamantakewanta ita ƙarya take yi. Duk abin da za ta yi gidanta ƙarya take yi. To kaga Allah kalman wailu sai ya tabbata akan duk maƙaryaci, wailun likulli afakin athim yasma'u ayatullah tutula alai thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashirhu bi'adhabin alim. To abin da nake so a gane daga nan, boni da hallaka ya tabbata ga dukkan mai yawan ƙarya ga sabon Allah. To shi Allah ya nuna mana misalinsa, wane ne wannan? Yasma'u ayatullah, wanda ke jin ayoyin Alkur'ani, tutula alaihi, ana karanta mai, ana mai wa'azi. Kaga su tari ina wani magana a wannan ƙasa namu na Najeriya, fitowan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mu ce Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Fitowan wa'anga bayan Allah a wannan ƙasa babban hujja ne da shaida ne akan mutanen Najeriya a ranar tashin alkiyama. Saboda ba wanda zai ce mai a Najeriya bai ji wa'azi ba, hatta ba ma guje ya san ana wa'azi, hatta kafiri da ke Najeriya ya san wa'anga bayan Allah sun yi da'awa. Ko ina ka shiga a gidan talbishin hujja ne wannan a kanmu. Yanzu haka kasa-kasai kina ake ɗauka a gidan talabishin. In ka je Manara za ka ji ana karantar da musulunci, Sunna TV, Sunna TV Kano, Wisala, African TV 3, duka waɗanda ba komai ake yi ba saboda a yaɗar da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ne kuma idan ka je kowane masallaci ranar Juma'a ana da'awa. Banda wannan akwai kowane lokaci malumma masu karantarwa. Misali jiya mun zo mun tarar da malaminmu a Doktor a Sani Umar, wanda an ka san Rijiyar Lemu ko. To jiya mun zo man malam ya karantar da mu. To duka irin waɗannan hujjoji ne. Yasma'u ayatullah, kana jin ayoyin Allah ko kina jin ayoyin Allah, tutula alai, ana kara, summa yusirru mustakbira, sai kuma kika dage akan sabon Allah. Yusirru mustakbira, sai kuma mutum ya dage akan sabon Allah, ka allam yasma'aha, kaman bai taba jin wa'azi ba. To idan muka fahimci Alkur'ani, yusirru mustakbira, sai mutum ya dage akan sabon Allah. Ma'ana duk da muke zaune a wannan masallaci, mu Ibnu Adam ne, kuma dukkaninmu nan masu kuskure ne, za mu yi kuskure. Ba wanda zai ce a'a ni ba na kuskure. Kuma dole ne mutum ka yi kuskure, don haka Allah ya halicce ka. Amma abin da Allah baya so shine ka saura ko ka dage akan sabon Allah, shine Allah baya so. Idan mutum kana cikin sabon Allah da ka ji wa'azi ka daina, shi kenan, sai Allah kuma ya yafe maka laifin da kai ajiya. Ba laifi ba ne ni in yi kuskure, haka nan ne hajiya, ba laifi ba ne ki kuskure. Amma abin da Allah baya so, a saura kan sabon Allah, shine Allah baya so a saura kai ana ta yi. Domin Allah ce summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha. Abinda zai fassara mana wannan aya a cikin Suratul Ali Imran aya 100 da aya 34, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lizunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sai Allah ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ce ulaika jazaohumul maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Waɗanda suka aikata alfahasha, wallazina idza fa'alu alfahisha. In ana cewa alfahasha, dukkan abin da shari'a bai yarda da su ba.
Zina ne, ƙarya ne, shan giya ne, da kama makamantan haka dai, duka alfahasha, abin da shari'a ba ta yarda da su ba. Kuma kai da kanka ko ke da kanki kin san abin da shari'a ba su yarda da su ba. Aw zalamu anfusahum, ko suka ƙwari kansu da yin shirka. Domin shirka idan kai ka ƙwari kanka. Ina fata muna fahimta. Shi yasa a duk lokacin da mutum ka haɗa Allah da wani a cikin ibada, kai ka cuci kanka. Shi yasa dangane da haka jama'a, shirka, haɗa Allah da wani a cikin ibada, Allah baya son haka. To bayin Allah waɗanda suka yi alfahasha ko suka ƙwari kansu, a nan take zakarullah, shi su tuna da Allah, fastaghfaru li zunubihim, shi su nemi gafaran abin da suka aikata. Kuma sun san wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sun sani sun tabbatar ba wanda ke gafartawa sai Allah. Ko akwai mai gafartawa? Eh, ba mai gafartawa. Ba wanda za ka yi laifi ka je gafarta maka sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta mana laifi. Gurin Allah ne idan muka yi laifi mu je da kuka mu nemi gafara, kuma Allah ya gafarta mana. To shi Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su dage akan sabon Allah ba, wa hum ya'lamuna, alhali sun san sabon Allah baya da kyau. Kaga ba su dage ba. To shi Allah ce ulaika jazaohumul magfiratu min rabbihim. To wa'annan sakayyan da Allah zai musu shine gafara da kuma rahama da Allah zai musu a ranar tashin alkiyama, kuma Allah sakayya da gida na aljanna. Jama'a, Allah ya sa muna daga cikinsu. To mutanen banza na huɗu su ne mushrikai. To shi mushriki mutumin banza ne. Allah ka raba mu da shirka. Idan ana cewa shirka shine haɗa Allah da wani a cikin ibada. Da Allah ku yi min gafara, misali mijina ne zai yi aure, sai na ce ba zai yi auren ba, ke ma kika ce ba za a yi ba. Maimakon ki ɗauki abin da Allah ya yi tsari a musulunci, kuma ki ɗauki abin da Allah ya ce a yi, sai kika ce ba za a yi ba, mijin ya ce zai yi, to sai kika kasa haƙuri. To hanyar da zan bi ba za a yi aure ba, ni ma sai na bi. To lokacin za a rinka shiga ana fita, a shiga nan a fita nan, mijinki zai yi aure, eh, to ga abin da za a yi. Daga irin wannan wurin sai a kauce. Ba na so yi magana da yawa a gurin, saboda na tabbatar iyaye na mata a wannan garin matan sunna ne. Allah kuma ya kashe mu akan sunna Annabi Muhammadu. To zuwa wurin malamin tsibbu ko ɗan tsibbu, to yana ɗaya daga cikin alamun shirka. Za a baki wani abu ki rataya a kai, ko za a baki wani abu ki rinka sawa ƙarƙashin filo, ko wani abu ne za a baki ki ɗan barbaɗa, ki mai barbaɗe a shayi ko a miya. Idan ya ce zai zama wawa, tori zai zai, in kika ce zauna ya zauna, binan ya binan. Hajiya, kin yi kin samu nasara, amma kada ki manta kiyama na jiran ki wurin Allah. Da ki zo ki tarar da Allah. Wannan shine shirka. Allah ka raba mu da shirka. Dukkan abin da Allah ya yi mana a duniya, babu abin da Allah ke buƙata a wurin mu, abu ɗaya ne: kada mu haɗa shi da kowa a cikin ibada. Allah baya son haka. Kafin da ci gaba, mu dubi Suratul Bakar aya 20. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a, mu bautata wa wanda ya ƙaga halittan mu, walladina min qablikum, ya ƙaga halittan waɗanda tun ba mu zo ba. Na yi imani, na tabbatar mu da muka halarci wannan bigiri a yau ba mu ne farkon mutane a cikin Katsina ba. Katsina tsohon gari ne, ba garin yanzu ba ne. Shekara 500, shekara 1000 akwai mutane a Katsina. Allah ya ce ya yi haka ne la'allakum tattakun, don mu ƙara taƙawa, mu ƙara imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah na son ya nuna miki shine wa allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina.
Wanda ya shimfiɗe mana ƙasa shimfiɗaɗɗiya kamar tabarma, was sama'a bina, ya gine mana sama rumfa, ruwa ta fito sararin sama'u, muka je muka yi shuki, kuma dalilin zubowan ruwan abinci ya tsiro, muka girbe, muka kai kasuwa muka sayar, wani kuma muka adana a rumbu. Allah ce na yi haka, sai ce rizqan lakum, arziki ne saboda ku. To abin da nake buƙata, in ji Allah, ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kusa Allah kuma baya son kishiya. Don Allah ku yi haƙuri, aure dai sunna ne Allah ya ce ai, amma na tabbatar ba wata mace da ke zaune a wannan makaranta da take son kishiya, ba mai so. Ko akwai mai son kishiya daga cikin ku? Ba ta so. Sai dai ta ce ina so a baki, amma a zuciyan bai kai ba. Ina fata muna fahimta. Imamu Ahmad, abin nan, abin ga Adahama ke makaranta yake karantarwa, sai wata mata ta zo cikin hijabi, yana zaune yana karantarwa, da shigowanta ta ce, "Malam, mijina ne zai yi aure, ya dace ya auren?" Sai malam ya ce mata ya dace. Ku nawa ne? Ta ce ni kadai ne. Ha, to inda ke kadai ne ai ya dace a hada a ƙara miki, ba haramun ba ne. Inda ke kadai ce a gurin miji, to babu laifi, bari ya ƙara. Ta ce, "Malam, ya ƙara?" Ce ƙwarai. Tana cikin hijabi. Ta ce, "Malam, wallahi na rantse maka da Allah da ya halice ni, da zai yiwu in fidda hijabi na ka ganni ƙira da kyau ta yadda Allah yi ni, da ka tabbatar duk namijin da ke da mace kamata bai kamata ya ƙara min kishiya ba, saboda tsabar kyau da Allah ya min." Tana faɗin wannan magana sai ta tashi ta tafiyarta. Tana juyawa sai malam ya faɗi ya suma. Almajirai suka yi mamaki. Bayan malam ya farfaɗo, malam ya ce, "Ina ita wannan bauyan Allah?" Suka ce ai ta tafi. Malam ya ce, "Kun ji tambayan da ta yi?" "Na'am." "Kuma kun ji anshin da na bata?" Suka ce na'am. "To kun ji bayanin da ta yi?" Suka ce malam, mun ji. Ta ce da zai yiwu ta fidda hijabi in ganta yadda Allah ya ƙera ta, to da na tabbatar duk namijin da ke da mace kamanta bai kamata a ce ya ƙara mace a kanta ba don kyau. Kun san abin da ya sa na razana a haka? Ya ce wata rana ina karanta littafi, sai na kai wani guri, sai Allah na cewa da ya yiwu Allah ya kware hijabin da ke tsakaninmu da shi, mu bayi mu gansa a idanunmu, to mu ga Allah da idanunmu, to da za mu tabbatar wanda ke da Allah haka, ga Allah kana gani, to da ka tabbatar wanda ke da Allah bai kamata ya haɗa shi da wani ba a cikin ibada. In dai kana da Allah, ga Allah kana ganinsa, to da ka tabbatar wanda ya samu Allah bai kamata a ce ya haɗa Allah ba a cikin ibadansa. To sai sa mushriki mutumin banza ne. Allah ka raba mu da shirka. To mu dubi Suratul Fussilat aya 5. Kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sai ce fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Sai ce wa wailun lil mushrikin. To Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah, ka gaya musu, kul innama ana basharun mislukum, ce musu ni mutum ne kaman su. Wannan alfahari ne ga mu. Allah ya aiko mana da manzo, dan uwanmu ne, mutum ne, ba aljani ba ne, ba dabba ba ne. Wannan babban alfahari ne da Allah ya aiko mana da manzon Allah, mutum ne kaman mu. To amma matsayin manzon Allah da darajar da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani annabi a duniya da ya samu irin wannan daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nama a cikin karantar manzon Allah ya ce ku sani abin bauta na da abin bautan ku shi ɗaya ne, shine Allah. Kuna fahimta? To in ko abin bauta guda ɗayan, sai ce fastaqimu ilai. Jama'a, mu daidaita da al'amarinmu, mu miƙe zuwa ga Allah wurin zartattukanmu, wurin mu'amalanmu, wurin hurɗawanmu, kasuwancinmu, Zamantakewa, fastaqimu ilai, jama'a mu koma ga Allah, inji Sayyidina Ababakar. Al-istiqama daga nan sai ce qaulan wa fi'ila, wurin zartattukanmu ya zamo magananmu na Allah ne. Hajiya, zamantakewa a cikin gida, ke da mijinki, zamantakewa tsakaninki da Allah. Sa'annan wastaghfiru, kuma mu nemi gafara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshen wannan sai Allah ya ce wailul lil mushrikin, bone ya tabbata ga mushrikai. Allah ka raba mu da 'yan shirka.